Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda sai ƙofar bedroom da makeken wardrobe sai table da ke ɗauke da kujeru biyu gefe. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ɗakunan gidan da abubuwan da suke ciki an sa golden ne, sai kayan gadon kuma golden, kuma da golden aka jere su. Ɗakin bai da single abu wanda za a ce bai da kyau. An yi dressing ɗakin kamar wata ƙatuwar baƙuwa za a kawo. Sai da aka gama komai a ranar ƙarfe 4:30 aka kunna AC da ke ɗakin don ya ƙara sanyi. Hajiya Fatima bayan sun gama komai ta kalli ɗakin da kuma abincin, sai drink ɗin da ke cike a cikin jug, ta saki murmushi ta kalli Jummai ta ce, "Waje ya yi kyau sosai," ta faɗa cikin farin ciki. Ƙasar bene suka koma suna jiran matar da Alhaji Mudassir ya ce za a kawo. Cikin zuciyarsa tana tunanin wace ce wannan? Wata ce mai muhimmanci a wannan duniya. Tana tunanin za a kawo mata irin 'yan matan zamani, 'yar babban gida, amma sanda aka kawo Hajjo yana saman bene a baranda. Hajjo da duniya ya mata zafi na fitowa. Wannan mai aikin ta ce, still shi bata ɗauki mai aikin mai class ba, saboda ita kanta tana samar wa yaranta masu aiki 'yan boko masu class. Hakan yasa tana ganin Hajjo ta fito an maida ƙofar mota an rufe, yasa ta miƙe ta sauka ƙasa tana tunanin sam ta kasa gane abin da yake faruwa. Gaba ɗaya kanta ya ɗaure. A ina ɗan Alhaji Mudassir zai auri irin waɗannan mutanen? Kalan hijab ɗin da ke jikinta ya tsufa sosai. Falo ta sauko daidai lokacin da aka buɗe musu ƙofar falon, direba suka shigo. Har ƙasa Hajjo da ke cikin halin matsi ta durƙusa ta gaida Jummai kamar marainiya. Amsawa Jummai ta tana kallon ajiyar da ke sauka daga ƙasa. Direban gaida Hajiya ya amsa mata kafin ya ce, "Alhaji ne ya ce a kawo ta," ya faɗa mata. "Madalla, masha Allah," Hajiya ta faɗa tana murmushi ta nufi Hajjo. Da sauri Hajjo ta saka durƙusawa ta gaida ta. Amsawa Hajiya ta tana riƙe da shalla ɗin Hajjo da take wani irin smell wanda ba shi da daɗi. Juyawa direba ya fita yayin da Hajiya ta kama hannun Hajjo suka yi hanyar saman bene. Tunda Hajjo take ba ta taɓa hawa bene ba, amma tana hawa normal tunda tana da wayo sosai. Ɗakin da aka shirya don ita Hajiya ta kai ta kira Jummai ta haɗa mata ruwan wanka. Babu ɓata lokaci aka haɗa mata ruwan wanka, Hajiya ta umarce ta ta shiga ta yi wanka. Aikin ta gidan Alhaji Buba ya taimaka mata wajen dan wayar da ita sosai. Da ko ƙofar ba ta iya buɗewa ba. Hajiya Fatima na zaune bakin gadon sai kallon ikon Allah kawai take. Ganin Hajjo ta nufi bakin ƙofar da hijab a jikinta ta ce, "Ki cire wannan kafin ki shiga wanka," ta faɗa mata. Shiru Hajjo ta yi da kanta a ƙasa, amma ko kaɗan ba ta cire ba. Sake maimaita maganar Hajiya ta mata amma bata amsa ba. "Ki shiga ki wanka tunda baki cirewa," Hajiya ta faɗa mata. Da sauri ta buɗe ƙofar ta shiga, ai kam saura kaɗan ta yi fitsari a jikinta saboda yadda ya matse ta. Ta san yadda ake amfani da toilet set don akwai su a ɗakin masu aiki na gidan Alhaji Buba. Duk da ba design iri ɗaya ba ne, amma ta san yadda ake amfani da ji kake sha. Tana gama ta ji wani irin ciwon mara mai ruɗarwa, dafa cikin ta daga nan zaune. Sai bayan ɗan lokaci sannan ta sauƙi ta miƙe ta cire hijab ɗinta tare da cire kayan jikinta. Ta yi amfani da ruwan da aka haɗa mata, ruwa ne mai sai ƙamshi yake. Tana mamaki ya aka yi ruwa wanka yake ƙamshi haka, saboda sam bata san ruwa yana da ƙamshi ba. Ta yi wajen awa ɗaya cikin banɗakin tana kallon banɗakin da kuma kanta cikin madubi, yayin da Hajiya Fatima tana zaune bakin gado tana tunanin me yasa haka. Ta manta Allah ne ke ba mutum abin da ya so a lokaci ɗaya. Amma ta yaya wannan ba classy ba ce, kuma ba wata kyakkyawa ba. Allah ne ke ba wa mutum abin da ya so a duk timin da ya so, yana iya badawa kuma ya ɗauke. Mutane da yawa suna tunanin abubuwa da dama akan mutum. Haka rayuwa take. Hajiya Fatima tana tunani akan hirar da suka yi da Alhaji Mudassir. Yana faɗa mata yadda za a kula da ita sosai. Saboda yana son ya faɗa mata Ta tashi tsaye. Ganin ta daɗe sosai bata fito ba yasa ta miƙe ta je bakin ƙofar ta ce, "Dear, kina lafiya? Nan ciki kuwa ki fito haka nan," ta faɗa mata. Hajjo da take busy kallon wurin da kuma jikinta gabaki ɗaya ta firgita. Ba ta taɓa ganin madubi mai girma haka a kewaye ba sai yau take kallon kanta gabaki ɗaya. Ba ta taɓa samun dama ta kalli kanta ba sai yau. Boys ɗin da ta je ta yi saurin saka kayan tare da mai da hijab ɗinta, ta buɗe ƙofar a hankali ta fito da kanta a ƙasa. "An fito ɗiyata," Hajiya Fatima ta faɗa mata. Miƙewa ta tana tuna ba ta zo da jakarta ciki ba saboda da kayanta a ciki. Takawa ta yi zuwa bakin wardrobe da ke jikin bango ta buɗe tana dubawa ko cikin kayan da ‘yarta ta bari za ta samu wanda za ta iya bata ta saka zuwa gobe kafin a yi mata shopping. Tana cikin dubawa ta ɗauko ta jallabiya mai yawan stone ta dawo ga Hajjo ta miƙa mata tana cewa, "Ga wannan ki saka. Ban sani ba ko yau miki yawa, amma na yi managing zuwa, ki yi managing zuwa gobe," ta faɗa Hajjo da tunda ta fito bata ƙara taku guda ba. Da sauri Hajjo ta tako zuwa inda take, durƙusawa ta amsa tana, "Na gode." "Maza ki saka ki fito ki ci abinci," ta faɗa mata. "To," Hajjo ta amsa mata da sauri kamar wata ruɗaɗɗa tana amsar rigar. Hannun ta juya ta koma ban ɗakin ta saka kayan. Hajiya kam ta fara tunanin an haɗa ta da aiki, kuma tabbas za ta bata abubuwa masu amfani da ganin ta faranta wa Alhaji Mudassir. In fact, ta yi farin ciki sosai da aka yi selecting ɗinta. Hakan ya sa ta yi alfahari. Zama ta tana tunanin yadda ta canja yarinyar. Before Hajjo ta tashi, ta taka zuwa kan dining ta buɗe glass ta zuba mata abinci da kanta, sai kuma ta zuba mata drink da duk abin da ya kamata. Hajjo kam tana shiga banɗakin ta saka kaya, sai kallon kayan kawai take. A dukkan rayuwarta ba ta tunanin za ta saka kaya masu kyau kamar haka ba. Dutsen da ke gaban gaban rigar kaɗai ya isa ya ɗauke numfashin mutum. Hajjo sai shafa stone ɗin take tana jin wani farin ciki saboda yanayin da ta tsinci kanta. Wato ita ce yau ta saka irin wannan rigar. Abin abin mamaki, kayan da ta cire ta riƙe a hannunta yayin da ta maida hijab ɗinta kanta. Ƙofa ta buɗe ta fito riƙe da kayanta. Hajiya na ganin ta miƙe ta amshi kayan hannun ta riƙe. Tana jin kamar za ta yi amai saboda yadda kayan suke wani irin wari maras daɗi. Tun shekaran jiya wancan da Hajjo ta zo gidan take sanye da kayan kuma yana jikinta kafin ta gudu, amma da yake Mudassir yana cikin ƙaunarta ko kaɗan bai ji warin da ke jikinta ba. Tana wanka amma kayan suna kwana biyu. "Duk kayan da kika cire da akwai kwando ki duka ajiyewa ciki," Hajiya ta faɗa tana komawa banɗakin. Cikin basket ta ajiye kayan ta fito, har lokacin Hajjo tana tsaye inda take. Kai Hajiya ta ɗan girgiza ta zo kusa da ita kafin ta yi ƙoƙarin cire mata hijab ɗinta, sai Hajjo ta yi saurin riƙewa don kar ta cire. Ɗan dariya Hajiya ta saki kafin ta ce, "Dear, ki saki ki ci abinci ki zo ki rama sallar da ake bin ki. Alhaji ya faɗa min daga nesa kuke," Hajiya ta faɗa mata cikin sanyin murya da kuma murnar muryar da ke faɗa mata ta kasance normal. A hankali Hajiya ta saka tip of her fingers ta cire hijab da ke kanta. Idanuwa ta zaro tana kallon gashin da yake kanta. "Ikon Allah," Hajiya ta faɗa tana komawa banɗaki riƙe da hijab ɗin kamar tana riƙe da kashi. Ajiyewa ta yi cikin basket da ta ajiye mata kayan, sannan ta fito ta kalli Hajjo da ke tsaye inda ta bar ta ce, "Ki zauna ki ci abinci," ta faɗa mata cikin sanyin murya. Simi simi Hajjo ta wuce kan dining da abincin ke jere ta zauna. She remember when take jerawa Mudassir kan dining. Hajiya tana kallon ta da gashinta kamar madubi. Bai taɓa ganin mutum mai gashi irin ta a zahiri ba sai a India ko kuma a Chinese film. Yarinya ce ƙarama ko a wata ta yi 22, don haka ta san wannan yarinyar ta riga ta yi ƙanƙanta. Tana buƙatar wani abu da zai ware da ita. Tana son tambaye ta ya aka yi suka haɗu da Mudassir har suka yi aure, amma bata san ya ta yi magana da yarinyar ba. Ta kasa sakewa da ita. Ga ta kuma ta kasance mai shiru. Ta san some people suna iya kasancewa haka a waje, amma kamar dama haka ne ɗin da take. Hajiya Fatima ta lura da ko abincin bata ci wadda yadda ya kamata ba, hakan yasa ta nufi ƙofar wardrobe tana cewa, "Ga hijab zan ɗauko miki. In kin gama cin abincin ki yi alwala ki sallah, ga abin sallah can kuma ki kalli nan," ta nuna mata gabas. "To Hajjo da ki zo na kan dining," ta faɗa cikin sanyin murya tana addu'a matar ta fita don ta samu damar cin abincin kafin ƙamshin ya cika mata ko ina na ɗakin. "Yauwa, good girl, in kin gama kar ki kwanta saboda na san kin gaji, ki bari ki yi sallar isha kafin ki kwanta," ta faɗa mata cikin so da ƙauna kamar ƴarta. Saboda ta yi tunanin yadda za ta yi ta jawo ta jikinta. Hakan zai sa Alhaji Mudassir ya yi alfahari da ita. Wannan wata dama ce da ta samu kamar a baka kula da daughter in-law ɗin Dangote ne. Dole ne ta kula ita kamar mahaifiyarta. Wannan shine opportunity da Hajiya Shahida ta yi losing. Da ta kula da Mudassir yadda ya kamata, ba yadda za a taɓa zargin ta.
It's good da yanzu ita ce ta kula da Hajjo kuma ta more ta har kafin ta yi hankali. Kusan 'yan ƙauye ba su iya wayewa sosai. Yawa ki cinye abincin ki duka, kin ji ko? Ta ƙarasa faɗa mata cikin nutsuwa. To Hajjo, ta sake amsa mata. Hijab ta ɗauka daga nan cikin na ƴarta ta ajiye mata kan gado sannan ta fita. Hajjo na jin ta fita ta sauran ɗaukan drink ɗin da ke cikin cup ɗin ta kafa kai. Bata sauke ba sai ta shanye tas. Kambu, ban taɓa shan abu mai daɗi irin wannan ba, ta faɗa. Tana ƙara ɗaukan jug ɗin. Buɗewa ta kafa kai ta sha kusan half ɗin jug ɗin. Sannan ta ɗauki cinyar kaza ɗaya da ya sha pepper ta kai bakinta tana limshe idanuwa saboda ƙamshin naman. Tana jin ratsin tafarnuwa da ginger cikin bakinta. Ba ta taɓa tasting good food ba irin wannan, ba ta taɓa tunanin da akwai abin da ya kai haka daɗi a duniya ba. Komai na abin da take ci daɗi take yi. Lemon ta ƙara ɗauka ta sha ta tauna naman. Dan Allah kar in farka in ga mafarki nake. Ban san farkawa, ta faɗa tana cin abincin sosai. Ko kaɗan bata bi ta kan kuskuren da ke gabanta, ta cinye naman tas. Sai wata ‘yar guntuwar cinya da ta cinye ta rage. Hanne, zo ki ga duniya, ta faɗa. Well tana cin naman. Ta fi minti 30 tana cika cikinta da kayan daɗi. Ta dawo ga fruit ta sha ta ƙoshi. Ji ta cikinta dam kamar cikinta zai fashe. Addu'a take Allah sa kar Hajiya da ta fice ta ce ta ci abinci da yawa dan bata da single ƙashi a cikinta. Miƙewa ta yi da ƙyar ta shiga ɗakin ta ɗauro alwala, still tana addu'ar in bacci take in mafarki take ta farka. Ta ganta a cikin tsohon gidansu da yake cike da ciwo da damuwa. Tunawa ta yi da abin da ya faru gabaki ɗaya. Ta auri Mudassir. Da sauri ta koma banɗaki ta ɗauki wayarta da ke cikin kayanta ta kunna, sannan ta dawo ta fara sallah da rama sallar da ke kanta don rabonta da sallah tun na asuba. Malam Idi kam yana zuwa gidan abokin shi da ya raka shi ƙauyen su Inna, ya faɗa mishi ya raka shi wajen Alhaji Buba dan ya san halin da ake ciki, sai ya ce wallahi ban zuwa. Baka san in je ina yar murya kamar na je maula, ya faɗa mishi yana cin abincin rana, amma ko tayi bai yi wa Malam Idi ba. Malam Idi da ya ƙura mishi ido yana mishi kallon takaici ya ce ai zuwa ya zai maka dole. Kai ka buɗe bakin ka ce ka ba da ɗiya kamar kai ka haife ta, don haka ya zama dole ka raka ni wallahi. Malam Idi ya faɗa yana kallon yadda yake kai loman abinci bakin sha ba tare da kwantarar ba. Sai da ya haɗiye sannan ya ce sam babu dole. In na ce ban zuwa babu dole, kuma haifa ni ma na haifa balle a yi min gori, ya faɗa yana kai another loma bakinsa. Na sani amma ba ƴarka ka ba da ba. Ni dai yanzu dan soyayya da kake wa manzon Allah ka raka ni. Bai sai ka yi magana ba balle ka ce za ka yi ƴar murya, ka taimaka min dan hali ba dan halina ba. Ban iya zuwa ne kaɗai, ya faɗa mishi cikin roƙon shi. Ai tun da kace manzon Allah ka gama, sai ka jira in gama cin abinci sai mu tafi, ya faɗa mishi. Haka abokin Malam Idi ya gama cin abinci bai yi mishi tayi ba, suka nemi waje Alhaji Buba suka tafi wajen shi. Ba ƙaramin waje ba ne don haka ga duk mai son zuwa. Suna zuwa ba su damu damar ganin shi ba sai da suka kusan awa guda wajen sannan ya zama free suka shiga. Alhaji Buba na ganin su ya gane su, kawai dai ya sha mamaki da ya gan su. Shi ma Malam Idi ya gane wannan bawan Allah dan shi ne wanda ya ba da sadakin Hajjo da hannun shi. Gefe ɗaya suka tsaya ba tare da sun samu damar zama ba. Sun zo da niyyar su yi mishi karyar Hajjo ta gudu kuma ya samu labarin ta ya aure. Amma kuma wannan abin ya faru a gaban su. Ku shigo mana, bismillah, Alhaji Buba ya faɗa musu yana nuna musu seat kamar marasa gaskiya. Zama suka yi, shi kuma yana kallon su saboda yadda suka yi suku-suku. San bai san dalilin hakan ba. Bai san shine mahaifin yarinyar da ɗan shi ke so ba. Alhaji, ka dai ga yadda abin ya faru, Malam Idi ya faɗa cikin total tsoro. Dan sai yanayin face ɗinsa Alhaji Buba ya kafin ya ce yadda me ya faru kuma, Alhaji ya faɗa yana gyara zaman shi cikin tsananin mamaki. Wannan auren wallahi Allah na gani ba haka na so ba, ka yi haƙuri, in ji Malam Idi. To fa, ni san ban san akan abin da kuke magana ba. Ku fahimtar da ni, ya faɗa musu. Kallon juna Malam Idi da abokiyar tafiyar shi suka yi kafin abokin tafiyar ya ce, wai kan yarinyar da aka aurar, ya ce ɗanka ya ce yana son ta har aka aiko ya ce ya baka ita, sai kuma Allah bai yarda ba. Ya yi mishi bayani, ƙura mishi ido Alhaji Buba yana tunanin abin da suke son su faɗa mishi. After 'yan sakanni ya ce, oh, kana son ka ce min wani yarinyar da Mudassir ya aura ita ce yarinyar da Salim ke so? Ka san ba mu haɗu ba, kuma duk da ta yi aiki a gidana ban san ta ba, Alhaji Buba ya faɗa cike da mamaki. Eh wallahi ita ce, guduwa ta yi daga gidan, garin in je neman ta a ƙauyen mahaifiyarta sai ya tada wannan abin al'ajabin, Malam Idi ya faɗa kan shi ƙasa. Allah mai iko, to fa shikenan ba komai. Hakan Allah ya kaddara, aure da kuma mutuwa sai lokacin da Allah ya yarda, don haka kar ka ji komai, dukkan su yarana ne. Alhaji Buba ya faɗa cikin zuciya yana tunanin ashe dukan suna cikin relationship ɗin, shi yasa auren ya yiwu shaf shaf. Ya san Salim yana son yarinyar saboda yadda yake magana a kanta gabaki ɗaya. Yadda yake behaving ya nuna yana matuƙar son ta da kuma kula da ita. Allah na ganin bai ji daɗin abin da ya faru ba.
Amma ba shi da wani choice a yanzu. Ya san hakan Allah ya kaddara, amma yana fatan Salim ya yi haƙuri. Na da sanyi cikin raina, Malam Ida ma da maganar Alhaji Buba ya bashi mamaki ya faɗa. San ba hakan ya yi expecting ba. Ya ɗauka zai ɗauki maganar da ƙarfi. Kana nuna mana kai mutumin kirki ne, in ji abokin tafiyar baban Hajjo. Murmushi Alhaji Buba ya saki game da sakin ajiyar zuciya kafin ya ce, yana iya tunda kun zaɓi kujerar Maka, kun karya alƙawari, ba komai. Allah ya sa hakan ya fi alkhairi, ya faɗa yana murmushi. Wallahi ba laifina ba ne. Na san na yi alƙawari sosai, duk laifin shi ne, Malam Buba ya faɗa yana nuna abokin tafiyar shi. Abokin shi zai buɗe baki ya magana, Alhaji Buba ya ɗaga masa hannu kafin ya ce, yanzu dai shi kenan. Haka Allah ya so. Allah ya za mana abin da ya faɗa kar, ya faɗa musu yana murmushi. Nan dai ya sallame su suka tafi. Salim kan kuka wiwi ya dinga yi bayan Salman ya kawo shi gida. Zuciyarsa kamar ta buga. Yanzu haka zaka dinga kuka kamar wanda aka yi wa rasuwa? Me ya haka please, Salman ya faɗa mishi bayan ya kawo shi gida. Ba za ka gane ba, wallahi mutuwa zan yi. Na sha wahala a kanta. Ba tare da ita ba mutuwa zan yi, Salim ya faɗa cikin kuka kamar mace. Ikon Allah. Kaga abokina, ka cire yadda za ka yi amfani da ita a cikin zuciyarka. Yanzu ta riga ta fita daga rayuwarka, saka wa zuciyarka haƙuri ka dangana. If ba haka ba za ka shiga matsala, nake faɗa maka. Please ka yi haƙuri. Imagine yadda kake kuka kamar an ce Hajiya ta rasu, Salman ya faɗa mishi. Wallahi yanzu ko Hajiya ta rasu ban jin abin da nake ji. Zuciyata tana ƙona, komai yana min zafi. Na ji na tsani kaina, wallahi Allah yana hukunta ni ne akan abin da nake aikatawa. Wallahi Salman ji nake kamar zuciya ta fito saboda yadda yake harbawa. Imagine Mudassir ya taɓa Hajjo yana kashe ni, wayyo na shiga uku. Salim ya faɗa yana kuka har da ɗora hannu bisa kai daga inda yake zaune, ƙasan tiles a falon shi. Hannun Salman ya ɗora kan shoulder ɗin shi ya raɗa abin da zai faɗa mishi ya daina kuka. Saboda awa 3 kenan da maido shi gida ba abin da yake sai kuka. Ya yi mishi magana har ya gaji kuma ya ƙi yin shiru. She can't believe yana kuka kamar ƙaramin yaro. Yana fatan akwai abin da zai masa ya daina kukan nan. Ka san zan bincika maka wasu 'yan matan kamar ta. Salman bai ƙarasa ba, Salman ce, ko 'yan mata nawa 10 za a ajiye min, ban son kowa sai Hajjo. Ni yanzu ita kawai nake so ba komai ba. Allah ya jarabce ni da abin da ban samu ba. Wallahi in wani ƙaramin mutum ne ya aure ta sai na je na ɗauko ta, sai dai a yi duk abin da za a yi, amma sai gashi ta aure mutumin da yake da ƙarfi, ya fi mahaifina ƙarfi, ya fi ni ƙarfi. Kai tuna, ya faɗa cikin kuka sosai. Na ji ka tashi kai wanka in amsa maka abinci. Na san inda kake ji. Idan ka ci abinci za ka samu sauƙi. Da sauri Salim ya girgiza mishi kai kafin ya ce, babu abin da ya sa ni sauƙi yanzu sai samun Hajjo, ya faɗa yana kuka sosai. Sai dai body ɗin shi ya fara dishashewa. In kuma ita kuma ka san abu ce da ba za ka taɓa samu ba, so ka saka kanka haƙuri please, Salman ya faɗa mishi. Zamewa Salim ya ƙasa ya kwanta yana kuka. Wajen ƙarfe 6 Alhaji Buba ya dawo gida bayan mahaifiyar Salim ta yi serving ɗin shi ya ƙoshi, ya faɗa mata exactly abin da ya faru game da Hajjo da Mudassir. Allah mai iko, ashe dai suna soyayya, shi yasa in ta shiga ɓangaren shi ta daɗe bata fito ba. To Allah ya ba su zaman lafiya, shi kuma Salim ya nemi wata, ita ma Akram ta dage wai son shi take, ta faɗa a taƙaice. Akram dole su saka kansa haƙuri. Yanzu da yake kira min ɗanki a faɗa mishi duk na ga yana nuna rashin haƙuri kanta, Alhaji ya faɗa yana shan ruwa a bakinsa. Duk rashin haƙurin shi sai dai ya haƙuri yanzu, ta faɗa yana dialing number Salim cikin wayarsa. Kiran shi ta dinga yi amma da yake wayar na cikin motar shi bai ɗauka ba, ta kira har sau uku bai ɗauka ba. Baya ɗaukar motar kuma motar shi na cikin gida. Bari in leƙa in kira shi, ta faɗa tana miƙewa. Har lokacin kam Salim na baje ɗakin sai shi shiga kawai yake ya kusa har ya gaji Salman kuma ya kasa tafiya ya bar shi ya yi tagumi yana kallon shi. Saboda gabaki ɗaya ya san abubuwan da zai faɗa masa wanda zai faɗa mishi ya yi shiru don kukan da yake gabaki ɗaya baya fita. Hajiya na tuƙa ƙofar ɗakin shi da sallama ta ƙame saboda yadda ta ga Salim kwanciya da ciki sai shi sheƙa yake. Subhanallahi, ta faɗa tana shiga ciki da wuri da sauri. A lokacin ta manta kawaici ta nufe shi ta durƙusa ta riƙe shoulder ɗin shi kafin ta kalli Salman ta ce, me yake faruwa, ta faɗa cikin damuwa sosai tana ɗaga santa. Tana ɗaga kansa. Hajiya wai ya samu labarin Hajjo ta yi aure shine yake son kashe kanshi da kuka, Salman ya faɗa mata. Subhanallahi. Kai da mun baka da kunya ban sani ba, saboda mace kai kwance kuma kana kuka kamar ka rasa duniya, ta faɗa tana mishi faɗa yayin da take durƙushe kanshi. Salim bai yi magana ba sai su shiga kawai yake saboda tashin hankali. Shi dai kawai ji yake kamar ya rasa ta gara a ce baya duniyar. Amma ba zai iya faɗa mata komai a yanzu ba. To wallahi kar ka bar mahaifinka ya ganka haka, kai ka sani ya ce ka zo, kuma wallahi ka shiga hankalinka. Ifra za ka rasa ranka sannan kuma ranka ya mugun ɓaci, ta faɗa mishi tana miƙewa. Salim kan ko ɗaga kai bai yi ba balle Bai ba ya kafe kanshi da ƙasa sai jikin shi da ke ɗan motsawa. Duk sanda ya saki ajiyar zuciya, inda Hajiya ta ga yadda face ɗin shi ya kumbura, za ta gane yana cikin ciwo sosai. Miƙewa ta bar ɗakin tana mai jin haushin Salim da abin da yake saboda Hajjo, bayan ga mata birjik a ko'ina, yana da wadda suke da classy, amma yana kuka kan wai 'yar aiki. Tana da yaran ƙawayenta da dama za ta iya haɗawa da Salim, wanda sau biyu yana nuna mishi sai ya ture magana. Tana komawa ɓangaren Alhaji ta faɗa mishi yana fitowa ba tare da ta faɗa masa gaskiya ba. Sun fi minti 10 zaune bai shigo ba aka fara kiran sallah magariba. Faɗinta ta koma bayan Alhaji ya gama faɗan me yasa bai zo ba, shi kuma ya tafi masallaci. Ya sha mamaki da bai ga Salim ya zo masallaci ba, sai suka haɗu da Salman. Bayan sun da Alhaji ya wuce ɓangaren Salim, bai sai faɗa yake wai ta kira shi ya ƙi zuwa. Suna zuwa ya gan shi kwance ƙasa sai nishi kawai yake. Wani irin iskanci ne wannan, Alhaji ya faɗa yana kallon Salim. Ko motsi Salim bai yi ba, don ko kaɗan baya jin wani motsi a jikinsa. Me yake damunsa, Alhaji ya faɗa yana kallon Salman. Shiru Salman yayi saboda ba zai iya faɗa mishi abin da yake faruwa akan mace ba ne. Shin lokaci guda ka zama kurma ne, Alhaji ya tambayi Salman. Sanda kai ƙasa Salman yayi ba tare da ya ce wani abu ba. A fusace Alhaji ya ɗaga kan Salim ya ga face ɗin shi kamar ba nashi ba. Ya yi kuka sosai, face ɗin shi ya kumbura. Ya sauya ga baki ɗaya kamar ba shi ba. Wai me haka? Me yake damun shi? Alhaji ya faɗa yana kallon yadda face ɗin shi ya koma wani iri. Wai saboda Hajjo, Salman ya faɗa. Alhaji Buba da ke riƙe da jaw ɗin Salim ya yi shiru yana kallon sa na 'yan sakanni 15 yana neman me zai faɗa mishi. Idanuwa Salim ya lumshe. Ba zai iya kallon babansa ya kira mishi ya ƙura mishi ido, banda sheƙawa ba abin da yake saki sai kuma ajiyar zuciya. Yanzu Salim ba za ka dangana ba, ya faɗa yana janyo maganar saboda ya ga maganar ya ga halin da Salim yake ciki na gaske ne. Baka san komai sai Allah ya yarda ake yin sa ba, ka manta kai musulmi ne. Ya kamata a ce ka yi ƙoƙarin kwantar da hankalinka kuma ka ce alhamdulillahi. Allah zai zaɓa maka abin da ya fi wanda ka rasa, Alhaji ya faɗa wa Salim da ke jin kanshi kawai. Sau nawa aka auren kuma kaga abin ya zo ya watse saboda akwai son zuciya ciki. Komai sai Allah ya yarda ake yin sa. So stop, ka daina yin wannan abin. Ya faɗa yana riƙe jaw ɗin shi. Shi kan Salim ji yake in bai samu Hajjo ba akwai damuwa, shi ko na kwana ɗaya ne yana so ya same ta. Bai ma son jin wata magana in ba magana a bashi Hajjo ba. Ya kamata ka zama namiji, ka daina yin wannan abin, ka ji ko? Na san yadda kake ji. Za ka dawo normal ɗan lokaci, Alhaji ya faɗa mishi cikin kwantar da hankali because yana jin tausayin shi har cikin ransa. Shi kan Salim ya san babu wanda zai fahimce shi, ba wanda zai fahimci abin da yake ji. Ya za su gane jin ƙishin ruwan da har ya mutu ba zai samu ya sha ba? Abu ne wanda mutum ba zai taɓa fahimta ba sai wanda yake cikin situation ɗin. Nawa tashi ka je ka watsa ruwa ka yi sallah. Za ka ji, Alhaji ya faɗa mishi. Kai Salim ya ɗaga mishi yana addu'ar ya bar shi kawai. Nawa tashi kaji, Alhaji ya faɗa ya ɗan shafa kanshi. A hankali ya miƙe ya shiga bedroom ɗin shi. Yana jin hajijiya. Bai tsaya ko ina ba sai ban ɗaki. Inda ya maida ƙofar ya kulle ya haɗa kai da gwiwa a sin ya fara kuka sosai.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.